Me za ku ce game da shiri mai dogon zango na Yaba Kulu? An yi kira ga musulmi kan shirin BB Naija. Wani shiri da ake shiryawa a masana'antar Kannywood mai taken Yaba Kulu ya fara ɗaukar hankali. Duk da haka kawai yanzu ɗaukar shirin ake, kuma ana wallafa abubuwan da ke faruwa ne a bayan fage na shirin. Sai dai alamu na nuna shirin zai taɓa wani ɓangare ne da yake da matuƙar hatsari da buƙatar taka tsantsan, wato batun taɓa martaba annabi. A cikin irin gajeren bidiyon da ake wallafawa na wurin ɗaukar shirin, an ga mai sana'a yana zare da adda, duk da an sa kiɗa an danne maganarsa. Ana iya jiyo shi yana ikirarin duk wanda ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sun kai shi ƙasa. An sa masa wani gashi burwatsai a kansa ba kyan gani. Haka zalika wata ɗauka an nuna shi yana wasu abubuwa kamar boka ko malamin tsoho. Wani gurin kuma yana nasiha kan kula da sallah. Babban abin dubawa shine batun kare martaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar riƙe makami. Abinda duniya ma gaba ɗaya ta sako duniyar musulunci a gaba da zargin ɗaukar doka a hannu. Wanda kuma malamai ma sun tabbatar da kashe wanda ya zagi Annabi ba a hannun ɗaiɗaikun mutane yake ba, a hannun hukuma yake, sai in hukuma ba ta aikinta.
This is Yabakulu.
Yabakulu! Yabakulu dole! Yabakulu! Yabakulu dole! Yabakulu! Yabakulu dole! Yabakulu! Yabakulu dole!
Za ku sha kunu kulu.
Ala kulli halin, Allah ya ƙara! Ala kulli halin, Allah ya ƙara!
Ala kulli halin, mu shiryo su fara. Ala kulli halin.
Mu ci kuli kuli! Ci kuli kuli kuli! Ci kuli ci kuli! Ci kuli! Ci kuli kuli kuli! Ci kuli ci kuli!
Tashin hankali.
Ci kuli! Kuli kuli kuli! Ci kuli ci kuli! Ci kuli!
Allah ya min gyaɗa dogo, zana biya ta Sakwato, je Katsina na kwakwaso, rawa da waƙa na tattako, yan kuɗi na na kwakwaso, kukan kaza kuro koko, ba ma shan giya fa sai koko.
Mun gode, sun ba mu kiɗa mun gode. Mun gane, sun ba mu kiɗa mun gane. Mun gode, sun ba mu kiɗa mun gode. Mun gane, sun ba mu kiɗa mun gode.
Mun gane, dambu ya sa mun shaƙi, mun ci abinci har mun baɗe, har talatuwa ta shaƙe.
Ta Sokoto, zan biya in sha koko. A Sokoto, hai, ku kawo leda.
Ke antina.
Duk wanda ya taɓa shi, wallahi, wallahi sai mun kai shi ƙara. Ba ma san duniya, shi kawai muke kallo. Ya gwada mana ƙauna, ya yi mana san da ba wanda ya so mu duk duniya sama da shi. Zai yi wa fati kawai sai ya ce ummati. Bari sallar asuba ta rinka wuce ka. Ka tsaya idan ka idan rana, ku haɗa ido da rana. Arzikinka zai dawo. Amma kuma da sharaɗi na ƙarshe, duk sana'ar da za ka yi ta duniya ba ka samu komai ba sai gwangon. Eh.
This is Yabakulu. Yabakulu! Yabakulu dole! Yabakulu! Yabakulu dole! Yabakulu! Yabakulu dole! Yabakulu! Yabakulu dole!
Za ku sha kunu kulu.
Ala kulli halin, Allah ya ƙara! Ala kulli halin, Allah ya ƙara!
Ala kulli halin, mu shiryo su fara.
Ku tashi ku tafi, a haka za ku shafa har gida a haka. Ku je, ku je a ku sha.
Sai dai ko da za a siffanta masu kare martaba Annabi, bai kamata a nuna su cikin irin wannan yanayi ba, suna wani ya bakulu, wata kalma da ba wanda ya san ma'anarta. Ba ta da asali a addini da kuma al'ada ko yaren Hausa. Kuma ana danganta wa'annan su ne masu zari adda saboda Annabi. A dawo kan sunan fim ɗin, sunan fim ɗin Ya Bakulu ya samo asali ne daga wata waƙa ta wani mawaƙi ɗan Mozambique mai suna DJ Terrico, wanda da yarensa ya yi waƙar, daga bisani suka sabunta ta da wani mawaƙin Najeriya Burna Boy, inda Burna Boy ɗin ya ɗan sako broken a ciki. Sai dai ga dukkan alamu masu shirya fim ɗin ba su bibi fassara ko ma'anar waƙar ba kafin su ɗauki wani ɓangaren ta su yi fim ɗin da yake da alaƙa da addini da shi. Ko da muka nemi fassarar waƙa a dandalin Google, wannan kalmomi da ake yawan faɗa a waƙar na ya bakulu, nikwim, nikwim, ya bakulu, tana nufin tsirara yake, tsirara yake, abin tsoro ko abin tashin hankali. To me haɗa wannan kalmomi da fim ɗin da ake alakanta shi da addini ko kare martaba Annabi? To shi ne gyara kayanka baya taɓa zama soke mara ba. Yana da kyau a dinga dogon nazari kafin a saka sunan fim ko a ɗauki wani abu da kafirai suka zo da shi a danganta shi da addini. A yanzu haka dai ana kan ɗaukar shirin ne, suna da damar gyara ko canza suna ko mai da shirin na barkwanci zalla, ba wanda zai ci ubba. Amma ganin fim ɗin na da alaƙa da addini ya sa muka yi wannan bincike. Idan kuma binciken mu bai yi daidai ba ko kuma ban fahimci abin da masu shirin fim ɗin suke shirin yi ba, muna neman su yi mana afuwa. A nan kuma wannan malamin addinin nan Sheikh Jabir Mai Hula ne ya kira ga musulmin mu kan shirin BB Naija, kamar yadda aka saba kiraye-kiraye ga al'umma musulmi duk shekara kan nisanta da shirin. Masu shirye shirin da suka kasance Kiristoci 'yan kudu sun shigo da wani salo na jawo hankalin mutanen mu kallon shirin, inda suka fara ɗaukar musulmai suna sakawa a shirin, saɓanin da da su isu suke yi. Inda a shekarar da ta gabata suka saka wani mai suna Yusuf, malamin makaranta mazaunin Abuja, inda wannan shekarar kuma suka ɗauko wani mai suna Khalid Ahalu ɗan Jos. Ga wanda suka san shirin sun san ba batun addini ko ɗaya a cikinsa. Wata 3 za a yi kula da maza da mata a wani gida tsirara-tsirara, ana ta raye-raye da shaye-shaye, har da kwana tare. Wanda a wannan shekarar ma kamar yadda muke ji sun dawo da wani abu da suke yi wai shi shawa awa, wanda maza da mata za a hasko sanda suke wanka ko a tare ko a ɗaiɗaikunsu, kuma haihuwar uwa. Sheikh Jabir Mai Hula ya sauke nauyi inda ya sake yin kira a wannan shekarar ma, inda yake cewa:
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗaya daga cikin babbar fitina da muke fuskanta a wannan lokacin shine fitinar wannan show ɗin da ake na BB Naija, inda 'ya'yanmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu suke kallon mutane da suke a tsirara, mutane da suke promoting zina, mutane da suke promoting shaye-shaye, mutane da ba addinin mu ɗaya ba, ba al'adan mu ɗaya ba, ba tarbiyyar mu ɗaya ba, ba makoman mu ɗaya ba, amma a ce suna zama role models ga 'ya'yanmu da ƙannenmu da abokaninmu, kuma ta hanyar promoting abin da baya da kyawu, wanda ba addinin mu ɗaya ba, ba al'adar mu ɗaya ba. Muna iya koyo ne ga abubuwan ci gaba na zamani na science da technology, amma abubuwan taɓarɓarewar rayuwa da taɓarɓarewar tarbiyya abubuwa ne waɗanda sun yi muni a ce 'ya'yanmu na kallon irin waɗannan abubuwa. Musan fa waɗannan 'ya'ya amana ce Allah ya bamu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, hadisin da Abu Bukhari da Muslim, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiyo ne kuma dukkaninku za a tambayi ku abin da kuke kiyo. Sai Allah ya tsaye da ke ya ce miki, 'ya'yanki da ni baki kiyo, me kika bari suna kallo? Suna kallon irin wannan abubuwa na tsiraici, kin san Allah baya so, kin bari 'ya'yan da ni baka suna kallon wannan kuma ka sani ka ƙyale. A wani hadisi mai ban tsoro, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan fayamutu yawma yamutu wa huwa ghashun anha illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani bawa da Allah zai ba kiyon wasu al'umma ya mutu radda ya mutu yana yi musu algushu face Allah ya haranta mai shiga aljanna. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya ce cikin wannan hadisin yana babban nuni ga masu ban ma 'ya'yansu abubuwan kallo waɗanda ba su dace ba, wanda ake nunowa a channels daban-daban. Ko da mutum zai mutu a gida ne akwai channels inda ba su da kyawu 'ya'ya ne na kallo, to ya yi musu algushu, domin ba haka Allah ya ce a yi tarbiyya ba. Ya tauye musu haƙƙinsu, kamar shugaba ne wanda ya tauye haƙƙin talakawa da ƙasa ne. Zai haɗu da Allah, radda ya haɗu da Allah, Annabi ya ce haramun ne gare shi ya shiga aljanna. Don haka 'yan uwana, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu.
Mu kula da tarbiyyar ƙannenmu. Idan babanki bai ji wannan ba, idan mamaki bata ji wannan ba, ke da kika ji, ki tabbata ƙannenki ba su kalli BB Naija ba. Kai ka ji, ka tabbata ƙannenka ba su kalli BB Naija ba. Ya wajaba ga masu wa'azi a masallatai, a unguwanni, a bayan sallah su tashi su faɗakar da mutane akan illar irin waɗannan abubuwa. Akwai yadda ake, akwai parental guide da za a shiga a yi blocking channel in ko a yi blocking wani channel da ya kama da iri ne domin a daina ganin irin wannan mafsada. Irin wannan abin ke kawo mana tashin hankali da musiba, mu da an musulmi da Allah dama ya yi alkawalin zai jarabce mu. Wani cewa waɗanda ba musulmi ba suna kallon irin waɗannan abubuwan a ƙasashen da suka ci gaba, kuma ba mu ga an jarabce su ba. Ai dama Allah bai yi alkawalin ya jarabce su ba. Allah cewa yi alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Don haka wanda ya yi imani shi ake jarabta. Mu da an muminai muna kallon irin waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da ke kawo mana tashin hankali da fitina. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya taimaki shugabanninmu. Allah ya taimake mu, ya taimaki iyaye wajen yin tarbiyya. Allah ya shiryar da mu, ya yafe mana zunubanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.